Amsar zakka da kora su da kwashe su busashe ya addabe su. Amma kuma wai sai mu ji an ci wai an kwashi kayan aikinmu an kai ƙasar Mali ko an kai Burkina Faso, wai da sunan wata gudunmawa, wai Alliance de Liptako. Shin jama'a, zama zami muna kallo muna ji, babu wanda iya hitawa ya yi magana, babu wanda iya hitawa ya taka ma waɗanga jami'an tsaro ƙwarori waɗanda suna nan suna son su ɓata sunan ƙasa ko sun riga ma sun ɓata shi? Shi General Tumba ai ya san yadda ake gudanar da Operation Almahaou. Ya san mahimmancin abokanan hulɗa, musamman ma waɗanga sojoji na ƙasar Faransa. Ya sani yadda ake gudanar da wannan aiki na ratissage da patrouille, yadda abokanan hulɗa suke ba su bayani, su hito su gayi tsakani da Allah a hidda son rai. Shin jama'a, son ƙasa aka yi da munafici? Dan dai mutum tsabagen son mulki, son dai a ce kai ne a shugaba. Shin akwai daraja da kimar da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum bai baku ba? Ku hito ku gaya ma mutane kaka kuke gudanar da Operation Almahaou, kaka ake gudanar da Operation Saki, kaka ake gudanar da Operation Harautar Bushiya. Bulletin des opérations a faɗa ma mutane kaka ake ana gudanar da shi. Shin kaka aka yi aka tursasa muku a zan hitawa ana ma mutane bayani, ana ma 'yan ƙasa bayani irin galaba da ci gaban da jami'an tsaronmu suke samu? Su wane ne suka yi mursisi, suka yi ƙememe, ba su son a hito a yi bayani? Sai yanzu in an hito aka yi bayani, sai a ce mutane suna da hulɗa ko suna da dangantaka da 'yan ta'adda. Shin a matsayin mu na 'yan ƙasa, in waye iya da ƙanne da dangi, sai mu liƙe bakin mu shi nan dan dai ana son a ce Cani ya iya, dan dai a ce su Modi sun iya, dan dai a ce su Tumba sun iya, dan dai a ce su Salo Barmo sun ƙware, shi kenan sai mu ƙyale ku kuna kwance cikin birrika, kuna kwasa albashi, kun mallaki gidaje, kun mallaki dukiyoyi? Bancin murɗiya da handama da babakiran da kuka yi ta yi, kuka mai da aikin soji tamkar na gado, daga ku sai ɗiyanku sai ƙannanku. Hatta mu talaka ɗiyanmu muna ji muna gani muna so saboda kishin ƙasa a ɗauki ɗiyanmu ma abu sai ya zama la haula wala quwwata. Amma duk da haka nan ba mu tsira ba. Yaran ga ana biye da su ana gurgura, albashin ma ba ya zauwa akan lokaci, amma kuma albashin ana biye da shi ana gurgura, kuma bancan an gurgure albashin, kuma yanzu a taimake su da ransanyaman da bayani, sai a bar su su tai a makabce. Yau mu ji nan an ce sun haɗa ƙofar rago, gobe mu ji an ce an yi arangama. Shin wai saboda Allah darajar jamhuriyar Nijar ne mu ta jin wanga sakamako, a ce soji sama da 100, tun da Cani ya zo a ce daga 100 sai abin da ya sama ake kashe mana? Kai jama'a, ba fa duka aka gama aka lalace ba, ko cikin kwai akwai gabas. Maza ku tashi tsaye ku kama jikinku. Ba shi yiwuwa muna ji muna gani muna kuma saurare sai Cani da makamantan shi sun logaye ƙasar ga ta Nijar. Alhali da ƙarya da gaskiya ana liƙa ma wasu rashin kishin ƙasa, ga marasa kishin ƙasa ga su bayyane, Allah bayyana su. Alƙunutun da aka yi ta kama. Asirin maza ya tonu. 'Yan Nijar, a tashi tsaye a yi addu'a. Jami'an tsaro masu albarka, mun gode, Allah saka muku da alheri. Ga a yi ƙasa a gwiwa, a tashi tsaye a ceci ƙasa. A tashi tsaye a ceci ƙasa. Lokaci ya yi na a tashi tsaye, ga a bari Nijar ta gurfane, ga a bari Nijar ta faɗa hannun 'yan ta'adda. Gar mu bari maƙiya Nijar waɗanda suka mata godiyan mayi, ta musu wando ta musu riga, su buƙatar su su mallaki motoci da mayyan gidaje, sun shige cikin burka. Misali, an aka ɗauki ɓangaren sojin sama, wanda ya kamata a ce shi ke jagoranta wato al'amuran soji, salo da dabarun yaƙi. An zo an yi mai minista na gine-gine da gine-ginen hanyoyi, minista na équipement. Shin kasancewar ma abokanan hulɗa sun ma liƙe, babu wasu kuɗin da za a gudanar da hanya, babu tubali ko guda da za su azawa. Shin gine-ginen hanyoyin mi za yi? Wace kwangila za a yi kwaɗayin ya samu a yi kashe maraba, ko kuma a hidda mai kamasho a bashi 10%? Alhali ga ɗiyanmu nan ana ta kashewa. Kai wanga mai alo alo, ka zo ka cika mutane da communiqué numéro kaza da su kaza da sauransu. Ka rasa abin da zaka kirkiro ma mutane wai sai zancen Samariya. Kai, ƙasa tana cikin wanga hali za a mana zancen Samariya. Samariyan mi? Samariyan mi za a yi mana zance? Kun ce ceton ƙasa. Samariya za ta ceton ƙasa? Da wanga zalunci da cin amana za a ceton ƙasa? Jama'a, Lokaci yayi na a tashi tsaye. Wallahi in muka ce mu rungume hannuwa muna kallon waɗanga mutane, wallahi za su kai mu ga babin baɗilaku. Za su kai mu ba batta ba tabar. Su fa ba iyawa za su yi ba, ƙasa kuma lalacewa za ta yi. Gashi takunkumi ya sha mana kai. Raɗaɗin talauci ya bayyana, yunwa ta wanzu cikin ƙasa, birane da ƙauyuka. Mutane suna cikin talauci, 'yan kasuwa sun kare, al'amura duk sun taɓarɓare. Kuma yanzu ga ta'addanci nan sannu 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 shina ta taho mana. Abin da ke ba mutane mamaki, na san da mutane da yawa za su tambaya, ƙaƙa za a yi a ce ɗaruruwan sojoji namu sun tafi waɗanda kowa ya san ƙwarewa da iyawarsu wajen yaƙi, amma kullum sai mu ji an ce an kashe 100 da wani abu. Abin yana ba da mamaki. To da an ce a'a, Turawa ne ake game ta kai da su, an kore su. To waɗanda ake nan shafaku da mai yanzu ana cewa a'a, su ba munafukai ne ba. To su zaman mi suke yanzu? Dan mi ba su ba mu ransan yaman? Dan mi ba a kama mana? Kenan dukkan wajja ce. Jama'a, mun gaya muku. Cani baka iyawa. Cani, mun gaya maka baka iyawa, Cani. Duk da ba ka san a faɗa ma, to mu ne mashawartanka na gasken gaske. Duk da cewa tun daga cikin gidanka shawara ta hito ta shiga cikin kunnenka, ka jiya, ka sani, kuma an faɗa maka cewa ka ɗauki kayan da baka iya kai su. Ba ta yi, Cani, ka aje waɗanga kaya tun lokaci bai ƙure ba. Cani, ka aje, Cani, baka iyawa, Cani. Ka aje. Wagga ita ce shawara, ita ce soyayya, ita ce ƙamna, cewar da muka yi maka aje, a maido da tafarkin demokaradiyya, a maido shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Hanya in ta hana zuwa ba ta hana dawowa. A zo a zamna aikin nan a bar shi ga waɗanda suka iya shi, Cani. In dai tsakani da Allah fi sabilillahi, in dai ba wata rashin lahiya take damun ku ba da kai da masu izaka, in dai a hankwai hankali da tunani, to lokaci yayi na ka fito ka nemi gafara ga 'yan ƙasa, ka miƙa ma masu abu abunsu. Ɗan Nijar kake, baka da wata ƙasa sai Nijar, kuma kaza ba dan ba ta son ɗanta take takin shi ba. Ka aji fi sabilillahi, ɗan abin da ya mana saura mu tattara mu gyaggyara a ci gaba da tahiya, ƙasar mu ta komo cikin hayyacinta. Amma da hakan ga Cani, wallahi ba mu barin ka ka da narke ɗan abin da ya mana saura. Ƙasa tana logayewa kamar kendir. A ba shi, wallahi ba shi. Kuma Cani, in ba su faɗa maka, bari ni in faɗa maka, Cani. Ka tai ka tambaya ka ji duk wanga tsanani da masifa da bumbunkari da ban tsoro da barazana da kamun mutane da kuke, ko tari mutum yayi ku ce a kame shi, wallahi ba ta yi. Malamai, in ka yi imani da su, in ka yi imani da Qur'ani, ka yi imani da Allah gaskiya ne, ka tahi a karanta maka tarihin rayuwar Fir'auna da Annabi Musa, kaka ta kaya. Ka tahi a karanta maka tarihin rayuwar Annabi Yusuf da dangin shi. Nau'i na cin amana irin wanga da kuka yi ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da sherace-sherace da neman ɓata suna da goga kashin kaji. A karanta ma tarihi da kai da waɗanda suka ingiza ka, kuma yanzu sun gaza hidda ka. A karanta muku menene ya faru a wancan zamani. Shin da Allah ya yi zancen rayuwar Annabi Yusuf alaihi salam a cikin Ƙur'ani, shin dan abin ya zame ma mutane mi? Dan abin ya zame ma mutane misali. Sheri kare ne mai shi yake biya, alhaki kwikwiyo ne, kuma mugunta hitsarin haƙoci. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.